To, assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. To baba, farawa da bismillah da shan shayi kenan.
Ƙwarai kuwa, ka san ita harkar dattijantaka sai da ɗan kofi-kofi.
Sai ana yi, musamman ma lokacin nan na damuna.
Shi ne ai.
To baba, masu kallon ka yanzu za su so ka gaya maka musu sunanka. Duk da sun san sunan, amma da ya kamata su ƙara ji.
To, kamar da yadda aka sani har kullum, ɗan azumi baba ne ce ɗaya 'yan gurasa. Marubucin littattafan Hausa. Sannan kuma darakta na fina-finai. Sannan furodusa.
Gaskiya ne baba.
Kuma marubucin waƙa. Ba mai rerawa ba.
Gaskiya ne baba. Ke dai kawai ka rubuta, an ka rubuta ka baya a rera kenan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu misali baba, yanzu idan aka ce ka rubuta wa DZ Hausa TV waƙa, za ka rubuta kenan?
A da gudu kuwa, sai dai in ba kuɗi. Ka san in aka sa ka aiki da 'yan kuɗi,
Kama fa ƙarfin gwiwa ma.
Eh, saboda 'yan matsalolinka, ka san in ka tashi kana da abin da za ka make su.
Gaskiya ne.
Amma idan aka ce kawai za ka yi bulin mukwai, kana yi kana tunanin abu.
Aiki ba kuɗi ba akwai sa gajiya.
To, kai ma ka gani ai.
Gaskiya ne baba.
Ba teloli suke cewa ba. Aiki ba kuɗi a jiya.
Gaskiya ne wannan. To yanzu misali baba, idan da kuɗi aka kawo, to za a yi wa DZ Hausa TV, za a rubuta masa wa kuma kowa a bashi ya rera.
Na. Kwarai kuwa, wannan shi ya fi komai sauƙi, kamar cire gashi ne daga cikin man shanu.
Gaskiya ne baba. To yanzu misali, a waƙa fina-finan da kai daraktin za su kai kimanin guda nawa?
Ai idan na gaya ma adadin fina-finan da na gaskiya na yi ƙarya. Don wallahi ban san adadin su ba.
To masu kallon ka za su gaya masu ko sunan guda biyar ne haka.
A wannan kuma ai da gudu ma. Kaga dai farko, na yi fim ɗin Bakan Damiyar Rikicin Duniya. Da yake nan.
Ɗaya.
Na yi Babban Gari.
Biyu.
Na yi Duhun Daji.
Uku.
Na yi Juda.
Hudu.
Na yi Kaiwaye.
A cikin fina-finan da kai daraktan kenan.
Eh.
To a wayan da ka rubuta fa?
Ai ba za su lissafu ba.
Su ma da ta kenan.
Ko yanzu akalla a ƙasar ai ina da sun kai guda 300 rubutattu wanda ma ba a yi fim ɗin ba.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa.
To a wayan da kai producing za su kai kimanin guda nawa?
Su ma ba za su lissafu ba.
Baba dai an daɗe ana bagwarmaya a cikin wannan masana'anta kenan.
Eh, ai masana'antar zuwa ta tattar da mu.
Baba kuma Kuma za ka kimanin shekara nawa kenan daga farawa zuwa yanzu?
Ba ka da ita ba. To idan ka ɗauko lissafi ka ce daga 91 zuwa yau, shekara nawa kenan? Ku ne ɗan boko, sai ku
Abun fa da yawa baba.
Mutuwa ta je kasuwa.
Za ta kwasa.
A rututu.
To yanzu misali baba, a yanzu haka za kana directing din a yanzu ko a'a yanzu an bawa na ƙasa?
Na. Ai shi acting directing, aikin directing ba a cewa an daina. Saboda za ta yi wani daren kuran wani ya zo shi kuma ya ce kai yake so Directing.
Kai masa. Eh, gaskiya ne. Na gane wannan Hausar baba.
Yawwa, kamar yadda ita ma masana'antar ba a cewa an bata, sai dai ita ta baka.
Gaskiya, wallahi haka ne, wallahi wannan magana baba haka take.
A to guda nawa ne suka ce sun bata kuma sai gashi sun dawo?
Haka ne, an tafi an dake. To yanzu misali baba, a cikin waƙoƙin da aka ka baya ka rubuta aka rera, za ka iya gaya mana ko guda biyu a ciki?
Na. A sun wuce mazancen guda biyu.
Tunda akwai surututu.
Tunda ai na rubuta waƙoƙi, yanzu misali in ka ɗauki waƙoƙin fim ɗin Badakala, wacce Hamisu Iyanta ma ya yi wa Safiya ta cikin fim ɗin, ai duk ni na rubuta su. Haka kuma idan ka tafi waƙa cikin Ƙwai a Baka, nan ma kaga ai na rubuta waƙoƙi da yawa. Haka kuma an ka shiga cikin fim ɗin Kyan Alƙawari, nan ma na rubuta waƙoƙi da dama.
Gaskiya ne ba. To baba, akwai wani fim ɗin kama da nake tunani fim ɗin naka ne, kai ka rubuta shi kuma kai daraktan ɗin shi, amma dai na ce bari in tambaye ka.
Shi ne wanne?
Akwai wani fim, sunan fim ɗin Hakkin Uwa.
Haƙƙin Uwa.
Eh, na ga da Ali Nuhu ne a ciki da Asma'u Nas ne, Asma'u Mina ko?
Naija, eh, Mina.
Eh.
Gaskiya ne.
Tabbas na ga fim ɗin Eh, tabbas, ai na ga labarin fim ɗin nan ya kyau sosai kuma ya bada ma'ana.
Shehu Hassan Kano. Ƙwarai kuwa.
Shine wanda ake waƙar "Hakkin uwa ai dole a bata", waye, gashi nan dai.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wannan sako.
Amma wannan waƙa ba ni na rubuta ta ba.
Ok, Ahmad M Sadiq ne na muryarsa na ji a waƙar.
Eh, shi ne ya rubuta.
Ok, eh, waƙar ita ma ta yi ma'ana, ta hau kan fim ɗin sosai. To yanzu baba, wannan sako zaka tura ga ƙananan marubuta da ƙananan daraktoci da kuma ƙananan furodusoshi, wata shawara zaka ba su?
An shawara ita ce guda ɗaya. Wanda yake karya darakta, ya je ya yi aiki ya ƙi zuwa gurin editor. A tura wa edita fim kawai a ce je yi editor. Alhali bai san yadda aka yi recording din ba.
Gaskiya ne.
A ƙa'ida kai darakta da kai darakta, kai ne za ka je ka zauna tare da edita, ka ce ɗauko min shot kaza, ka jona min da shot kaza.
Gaskiya ne.
Ɗauko min abu kaza, kai min insert da shi. Daman kai darakta ka san dalilin da ya sa ka ɗauko abu.
Aikinka ɗauko. Gaskiya ne.
To wannan ita ce ta fara lalata fim ɗin Hausa ma, har ake ganin cewar ba shi da wani aiki mai kyau.
Gaskiya ne.
Daraktoci su dai su yi directing kawai, sai su mika edita su tafi. To tun anan aka fara samun matsala. Ko kuma darakta ya fito aiki sai ya bawa cameraman kawai.
Duk ana hakan.
Ya ce cameraman ya ci gaba da yi saboda sun saba aiki. To kuma shi aikin cameraman daban.
Aikin daraktan da kake daban.
Aikin Darakta daban. Shi cameraman zai iya ƙoƙari ya fitar maka da hoton ka yi tar. Kai kuma darakta, kai ne ka san wanne irin background kake so hoton ka ya kasance.
Gaskiya ne.
Kuma hoton yana fassara abin da ake faɗa.
Gaskiya ne, baba.
To wannan shine aikin darakta.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wani sako zaka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Ethiopia, London, duk duniya ma baki ɗaya, baba?
A gaskiya duk duniya wallahi yanzu na san ina da masoya. Ina miƙa godiya ta bisa samun kulawarsu gare ni da yadda nake ta samun wayoyi iri-iri, musamman ma in suka ga fim ɗin da nake fitowa na Daɗin Kowa. Za a yi ta cewa "Baba kamaye, baba kamaye." Ni kuma ina son ji wannan.
Ka ce in ka za ka kai ma farin ciki, abin yana sa ka annashuwa ke.
Kwarai da gaske wallahi, dan har ina fin su
jin daɗin hakan, eh.
Ni kuma duk yawan masoya wallahi ba sa tsorata ni, tunda na san masoya ne ba makiya ba. To dan me zan ji tsoron su?
Wallahi haka ne, baba.
Sai ka ga waɗansu wai suna sa mask sai ka a gane su. To a kuɗin wakaci?
Kuma ita harkar nan dama dan mutanen aka yi aka shige ta.
Laifin me kai?
Gaskiya ne, baba.
Da can da ba a san ka ba, waye ya bi?
Wallahi.
Yanzu kuma tunda Allah ya kawo an san ka kuma ana san ka, kuma sai ka rinka gudun masoyan.
Ina, ba zai yiwu ba.
Kuskure.
Gaskiya ne.
Ni ina farin ciki da masoya wallahi in sun kai 1000.
Duk inda suke.
Domin ba zan manta ba.
Kuma
Kwanan nan na je Guru. Ina jin na kai wajen minti 5 a sama. Ana jefa ni guri guri, a wurga ni nan, a wurga ni nan. Kuma duk masoya ne, amma ban taba zaton za su sake ni in faɗi ba. Saboda shauƙi ne ya sa.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka ni ina farin ciki in ga wallahi dandazon jama'a sun yo kaina. Hotuna kuma idan kun kai ku 1000, ba a buɗe take wallahi, za mu ta ɗaukar hotuna.
Insha Allah za a yi da ku. Gaskiya ne, baba.
Yawwa.
To ai dama in dai dan fim ya cika cikakken jarumi ne, ba zai ki mutane ba. Saboda ka shiga harkar fim din ne domin mutanen su so ka, su kaunace ka. Duk wata sabga in za su sa ka a ciki, to ka zo kana rufe fuska, ko da wani alheri ya zo ma ka rufe fuska ka wuce, ai ba za a gane ka ba ko ba za a gane ki ba.
Wallahi wannan ma duk shirme ne.
Wallahi.
Wallahi da can da ba a san ka ba, ai so kake a san ka.
Wallahi haka ne, baba.
Kuma an san ka, za ka tsaya wani sanadi?
Ai ba zai yi ba ma, gaskiya, baba.
Kawai malam ka fito, masoyi masoyi ne.
Gaskiya ne, baba.
Ma ka ta wani rufe fuska wai ka a ganka, to in ran da ta ajiye ka za ka zo ka wuce ka za ka bayan ana zazzare ido ka ga wanda zai ce wa da babu.
A wallahi.
Lokaci ne ba.
Wallahi haka ne, baba.
Kafin kai wani ne.
Wallahi haka ne.
Kai wani za a yi.
Gaskiya ne, baba.
Wannan shi ne gaskiyar zance.
To, mun gode, baba, sosai.
Abin da nake so da kowa da kowa a cikin harkar sana'ar fim, ka ɗauka cewa yadda da babu kai wani ne.
Gaskiya ne.
To haka yayanka zai wuce kuma wani ya zo.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka a tafi a hankali, abu ɗaukaka a hankali, abu ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Ka ce za ka ringa wulaƙanci, nan da nan sai Allah ya sauke ka kuma ya ɗago.